Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, muna kan dafa'i. To, ana samun wato ganyen idon zakara. Ana samun ganyen idon zakara ƙwaya 14. Amma lokacin da ka je neman wannan ganyen, za ka ba itacen nan citta. Ana ba shi citta ƙwaya bakwai kafin a neme shi. To, in ka ba shi citta ƙwaya bakwai kafin a neme shi, sai kuma a nemi ganyen kalgo. Shi ma za ka ba shi citta ƙwaya bakwai. Za ka neme shi, ganyen shi. Amma ganyen kalgon da za ka nema, shi ma za ka neme shi ne ƙwaya 14. In ka neme shi ƙwaya 14, to sai ka haɗa su gaba ɗayansu. Shi ganyen idon zakara da ganyen kalgo, ka haɗa su gabaki ɗaya, sai ka dake su. In ka dake su, sai kuma ka je ka samu ƙwan tattabara. Ƙwan tattabara guda ɗaya ma ya ishe ka. In ka samu ƙwan tattabara guda ɗaya, ka huda shi. In ka huda shi kaɗan a hankali, a hankali, a hankali fa ka huda shi. In ka huda shi, to sai ka ɗibi shi wannan garin maganin wanda ka neman nan. Sai ka ɗibi garin maganin, sai ka zuzzuba su a cikin shi wannan ƙwan tattabara wanda ka ɗan huda shi kaɗan nan. Shi ne za ka zuba garin magani. In ka zuba garin maganin nan, to, amma kaɗan, kaɗan, kaɗan fa za ka dinga zuba shi kaɗan, kaɗan. To, sai ka abun nan. Lokacin da ka gama zuba shi wannan, shi abun nan, shi wannan garin magani, sai ka tushe shi. In ka tushe wannan ƙwan, to sai ka zo ka naɗe shi wannan ƙwan nan da farin zani. In ka naɗe shi da farin zani, in ka naɗe shi da farin zani, sai kuma ka je can bakin ruwa. In ka je can bakin ruwa, sai ka binne shi. In ka binne wannan abun, wannan ƙwan da ka rufe shi da farin zani nan, to sai ka binne shi a wajen. Ya yi, ya kwana kama kwana 3. Ya yi kaman kwana 3 haka. In ya yi kaman kwana 3, sai ka je wajen ka je ka cire shi. In ka je ka cire shi, to sai ka zo ka nemi sassaƙin kuka gabas da yamma. In za ka ba da sassaƙin kuka gabas da yamma. In ka ba shi, amma kafin ka neme shi, za ka ba shi citta ƙwaya bakwai kafin ka nemi shi wannan sassaƙin gabas da yamma fa, gabas da yamma shine ake nema. To, in ka gama, in ka abun nan, in ka bare wannan sassaƙin na kukan nan, sai ka zo da shi. To, sai ka haɗa komai da shi wannan ƙwan, da ƙwan nan wanda ka neman nan. To, ka ɗauki wannan shi sassaƙin wanda ka abun nan, ka haɗa su, sai ka haɗa shi a cikin tukunyan laka haka. To, sai ka sa musu citta, sai ka ba su citta ƙwaya bakwai. Ka ce lokacin da ka ɗauki ƙwai nan ka kai bakin ruwa, to kana alfahari da sunayen Allah, kana alfahari da manzanta, kuma kana alfahari da su aljanu wanda, farin aljanu wanda suke zama a nan. Kana so ne su zo su taimake ka.
In ka ce kana so ne su zo su taimake ka, ga shi abun da ka zo ka binne, ko ma waye ne zai zo nan, to kada ya ga abun da ka binne ba. Eh, to lokacin da za ka yi amfani da maganin nan, duk wanda in ka ba shi abun da zai je yi amfani da shi, in har muddin in ya yi abun da ka ce ya yi, to duk maitan da zai bi shi zuwa daji ko lokacin da yake bacci ko cikin bacci ko ma menene, to kada ya ganni. Ɗakina ya kasance ya zama mishi rafi. Eh, ya zama mishi rafi, ya gan ruwa ne kawai, ba zai ganni ba. Amma in ka gan zai ganni, to har muddin in aka fasa ƙwai za a iya haɗa shi kuma, to ya ganni. Amma har muddin in aka fasa ƙwai ba za a iya haɗa shi ba, to kada ya ganni. To in ka gama wannan niyya, sai ka zuba wannan cittan ƙwaya bakwai da na hannunka kuma. Eh, a kiyaye saboda bayanin nan yana da ɗan yawa. Eh, a saurara da kyau saboda tambaya don Allah. To in ka zuba wannan cittan ƙwaya bakwai nan, in ka ƙone su, to in ka ƙone su, in ya zama baƙin garin magani, to za ka yi zanen shi ne a ido. Eh, ana zanen a ido ne. Guda huɗu a saman ido, guda uku a ƙasan ido. To in aka yi wannan, in ka yi guda huɗu a saman ido, guda uku a ƙasan ido, amma dukkan ido biyu biyu fa shine ake yi. To shi za ka sake yin wani zane kuma na irin kowane all joint kenan ake yi guda bakwai bakwai all joint. Eh, insha Allah wannan sirrin haka ake aiwatar da shi. Eh, ƙaramin almajirinku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina muku fatan alheri.